بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وصل اللهم وسلم على نبينا المصطفى وحبيبنا المجتبى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. A darasinmu na yau muna nan a cikin littafin Lubabul Hadis, darasi na huɗu, a albabun rabi'u fi fadilati salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wato babi na huɗu a cikin falalar yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falalar da mai salati yake samu a duk lokacin da mutum ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wasallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wasallim. A duk lokacin da mutum yake yin salati, wace iriyar falala yake samu, wani irin falala Allah subhanahu wata'ala yake basa? Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi ashra. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi min salati guda ɗaya, sallallahu alaihi ashra, Allah subhanahu wata'ala zai mai 10. Saboda aya subhanahu wata'ala a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo wanda yake cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. To duk wanda ya yi min salati guda ɗaya, Allah subhanahu wata'ala zai masa guda 10, an ninka masa zuwa 10 kenan. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya alfa marratin lam yamut hatta yubashshira lahu bil janna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi man salati sau 1000, lam yamut, wannan mutumin ba zai mutu ba, hatta yubashshira lahu bil janna, har sai an yi mai bishara da aljanna cewa kai dan aljanna ne. Duk wanda ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, kowane irin salati ne, kowane irin salati ne, duk wanda ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, Allah subhanahu wataala ce duk wanda ya masa guda 1000, lam ya mutu, wannan mutumin ba zai mutu ba har sai an mai bishara cewa shi ɗan aljanna ne. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashra, wa man salla alayya ashra sallallahu alaihi mi'ata, wa man salla alayya mi'ata sallallahu biha alaihi alfan, wa man salla alayya alfan lam tamassahu an-nar. Manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, man salla alayya salatan wahidatan, duk wanda ya min salati guda ɗaya, sallallahu alaihi biha ashra, Allah subhanahu wata'ala zai masa salati guda 10 saboda wannan salati guda ɗaya da ya min. Wa man salla alayya ashra, wanda ya yi min guda ɗaya guda 10, Allah subhanahu wata'ala zai masa guda 100, sallallahu alaihi biha mi'a, Allah subhanahu wata'ala zai masa guda 100. Wa man salla alayya mi'ata sallallahu alaihi biha alfan, wanda ya min guda 100, Allah subhanahu wata'ala zai masa guda 1000. Wa man salla alayya alfa, duk wanda ya min salati guda 1000, lam tamassahu nar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wuta ba za ta taɓa sa ba, wato wuta ba za ta ci shi ba ranar alƙiyama. Duk wanda ya min salati guda 1000 ranar alƙiyama, wuta ba za ta taɓa shi ba, wuta ba ta ƙona sa ba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man nasiya salata alayya faqad akhda'a tariqal janna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya manta yin salati a gare ni, faqad akhda'a tariqal janna, to haƙiƙa ya kuskure hanyar aljanna, wato hanyar aljanna, wato ya kauce daga hanyar aljanna. Yana kan bi ma'ana yana son Zuwa aljanna, kuma ya tinkari tafiya aljanna, to amma ya karce daga hanyar, ya bar hanyar, ya bi hanyar wata hanya daban, sakamakon ya manta baya yi man salati, ya daina yin salati a gare ni. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, inna aulan nasi bi yawmal qiyamati aktharuhum alayya salatan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mafi girman mutane, mafi ɗaukakuwan mutane a wurina ranar alkiyama, wato mutanen da suka fi daraja da mutunci, masu girma a wurina ranar alkiyama, aksaruhum alayya salatan, wanda ya fi yi min salati ranar alkiyama, wanda ya fi su yi min salati, bi ma'ana wanda ya fi kowa yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, shi ya fi kowa daraja da martaba a wurinsa ranar alkiyama. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, salatukum alayya mahaqa. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce, salatin ku a gare ni mahaqa, wato dosta, wato abin goge, mai gogewa ne, bi ma'ana mai goge maku zunubai ne da kuka aikata. Idan mutum yana yawaita yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, salatin tana tsarkake sa daga duk wasu datti da yake tare da shi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya fi kulli jumu'atin 40 marratan mahallahu zunubahu kullaha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya yi min salati kulla jumu'atin, kulli jumu'atin, fi kulli jumu'atin, duk wanda ya yi min salati a cikin kowace juma'a, kowace ranar juma'a ya yi min salati so 40, Allah subhanahu wa ta'ala zai shafa zunubinsa kullaha, dukkansa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ma min du'a'in illa bainahu wa bainas sama'i hijabun hatta yusalli alayya, fa iza salla alayya in haraka zalika alhijab wa rufi addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu wata addu'a illa bainahu wa baina sama'i hijabun, wato duk wata addu'a da bawa zai ce, Allah na roƙe ka kai min abu kaza, Allah na roƙe ka kai min abu kaza, to duk wannan addu'ar da bawa zai yi za ta tashi ta tafi sama. Idan ta je sama, to za ta tsaya a sama, babu ƙofar da za ta shiga ta wuce. Sai face wannan addu'an tana da hijabi tsakaninta da wucewa sama, babu hanyar da za ta shiga. Hatta yusalla alayya, har sai ya yi min salati, wato ya yi addu'an Allah kai min kaza, kai min kaza, kai min kaza, to daga baya sai ce ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. To idan ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, in kharaqa zalikal hijab, wannan salatin da ya yi mashi shi zai keta wannan hijabin. Idan ya keta wannan hijabin, wa rufi addu'a, sai a tafi da, sai a ɗauki, a ɗaukaka addu'an, wato addu'an ta tafi. Ya an salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai keta wannan hijabin, wa rufi addu'a'u, sai ita kuma addu'an a ɗauke ta, bi ma'ana ta a karɓi addu'an. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya fi yawmin mi'ata marratin qada Allahu lahu mi'ata hajatin, 70 minha li akhiratihi wa 30 minha li dunyahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man salla alayya fi yawmin mi'ata marratin qadallahu lahu mi'ata hajatin, 70 minha li akhiratihi wa 30 minha li dunyahu. Manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya yi min salati a cikin yini, a kowane yini ya yi min salati so 100, Allah subhanahu wa ta'ala zai biya masa mi'ata hajatin, zai biya masa buƙatu Guda 100. 70 minha li'akiratihi, ƙwaya 70 cikin wa'annan buƙatun za a biya masa na lahiransa ne. Wa 30 min hali duniyahu, su kuma guda 30 za a biya masa buƙatunsa na duniya. Wato buƙata fa a nan bi ma'ana kamar mu ce Allah subhanahu wa ta'ala, ina roƙonka Allah ka bani arziki, ɗaya kenan. Allah ka bani ilimi, biyu. Allah ka bani lafiya, uku. Irin wannan buƙatun fa Allah subhanahu wa ta'ala zai biya masa guda 30 a duniya. Allah kai min kaza, kai min kaza, kai min kaza, har guda 30 na duniya, guda 70 kuma na lahirarsa. Matuƙar kulla yaumin ya yi man salati so 100, Allah subhanahu wa ta'ala zai masa wannan, zai biya masa buƙatunsa na duniya guda 30, na lahira guda 70, idan ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati so 100 a kowace rana. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam: man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi wa mala'ikatuhu 20 marra wa lam yamut hatta yubashshira bil janna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai wanda ya yi min salati guda ɗaya, sallallahu alaihi wa mala'ikatuhu, Allah subhanahu wa ta'ala da mala'ikunsa za su yi mai salati 20, za su yi mai 20 na marra, za su yi mai so 20. Kai ba ma nan ɗaya kaɗai ba, walam yamut, kuma ba zai mutu ba, hatta yubashshira bil janna, har sai an mai bishara da cewa shi ɗan aljanna ne. Kai Allah, alhamdulillah. Wannan shine falalar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato falalar da bawa zai samu idan ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu insanin yadkhuluna aljanna illa man aba, wato dukkan mutane za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Sai da tuna Aisha ta ce, wa man ya aba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ada'ani da kalal janna wa man asani faqad aba. To in dai har bawa hankalinsa zai dawo, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad aqdaqa dariqa, in dai har hankalin bawa zai dawo ya rinka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, to insha Allah Allah subhanahu wataala zai yi taskiyar wannan bawan, zai yi taskiyarsa, zai tsarkake sa daga barin duk wasu addanas da menene da menene. Allah.